Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba, kashi na biyu da uku, wato 23, Hajiya Bilkisu Bilin Gero rubutawa. Ga mu cikin Ba zan bar shi ba kashi na 23, wadda mun gama haurawa yanzu kam sai dai gangarawa kawai, domin mun ci ƙarfin labarin, mun kusa kaiwa ƙarshe, ta iya yiwuwa 35 ko 40. A hankali ta yi saurin janye jikinta daga nashi ta zauna bakin gado, shi ma ya bi ta bakin gadon ya zauna yana mai ƙare mata kallo, sai faman share hawayen fuskar ta take. Ya ce, "Me ya same ki? Me aka yi miki ne?" A littafi da ya gabata, wato kashi na 22, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na 23 za mu ci gaba da labarin ɗin. Ya bi ta ya zauna, bata ce masa komai ba sai girgiza kanta da ta yi alamar babu komai. Ya ce, "To menene kuma?" Murya can ciki ta ce, "Babu komai." Tana faɗar haka ta ji Inna na kwala mata kira. Ta miƙe haɗi da faɗin, "Na'am Inna." Muhammad ya ɗago ido har ta fita, ya sauke numfashi ya tashi ya fito daga ɗakin. Amir da ke zaune a falo ya ce, "Yauwa, dama kai nake jira ka fito ka maida ni gida." Makulli kawai man ya miƙa masa ya ce, "Ka je ka maida kanka. Mata ni ta matata nake tukun." Amir ya yi dariya ce, "Abubuwan da angwaye yake yi ne kai ma ka soma?" Muhammad ya ce, "Amir kenan, ni dai ungo karɓi makullin nan, ko ma kububuwa ne dai na yadda zan koma." Amir ya ce, "Ikon Allah, lallai ka tsunduma da yawa. A mota na ga sai kallon Rayyanar kake tun daga ƙauye, tun da suka fita ka rasa nutsuwarka. Yanzu mun dawo sai faman bibiyar ta kake, idan kuma wata gare ka, wayo Allah, sai bibiyar ta kake idan wata gare ka. Na ga ai kana da mata, sai ka je ka rage kishirwanka a can ko za ka kafin ka samu wannan." Muhammad da ke kallonsa da murmushi ya girgiza kansa ya ce, "Ka san dai cewa idan kana jin kishirwa babu wani abin da za ka sha ya kore maka wannan kishirwan in dai ba ruwa ba ko? Kuma ai Malika da kake wani zancenta ba su dawo ba tukunna, kuma bibiyar yanar da nake yi ba za ka fahimci damuwar da take ciki ba ne, wai damuwar da nake ciki ba ne. Ni damuwar da take ciki da na ganta tun a mota ne ke damuna." Amir cewa ya kawai fakewa kake da haka, ka sani dai ba wani abu ba ne, dole ne idan ta tuno da rayuwar da ta yi na baya a can, musamman ma mutuwar mahaifinta, hakan zai dame ta. Jiki a sanye Muhammad ya ce, "Haka ne, shi yasa take ban tausayi, ba na son ganin ta cikin damuwa komai kankantar ta." Amir bai ce komai ba, sai dai kalar tausayin da ya hango a fuskarsa ne yasa yake jin wani yana ya ce man, "To mu je mu yi wa Inna sallama sai mu tafi." Nan Amir ya tashi suka je ɗakin Inna, wacce ta samu ta tsiyaya wa Rayyana fura a kofi, sai, "Ungo, karɓa ki sha, idan kika gama sai ki je ki watsa ruwa a jikinki, za ki ji daɗi." Rayyana ta karɓi fura tana sha saboda har da yunwa na damunta, dan bata wani cin abinci a ƙauyensu ba. Man da ke kallon ta ya mai da duban gun Inna ya ce, "Za mu tafi Inna, sai an jima idan na dawo." Inna ta ce, "To ‘yan albarka, a huta gajiya." Suka amsa da amin suka fice. Da misalin 9 na dare Muhammad ya dawo gidan ɗin, ɗakin Inna ya zo ya je tana wanka, yayin da Rayyanar ke kwance kamar mara lafiya sanye da kayan baccin ta, riga da wando. Sai da ya ajiye ledar da ke hannun shi ya zo dab da ita ya zauna haɗi da riko hannunta yana kallon fuskanta. Ta kalle shi ta kauda idonta, sannan ta zare hannunta daga nashi ta juya mai baya inda ya kalle ta, sannan ya kalli Inna wacce ta fito daga banɗaki kenan. Ya gaishe ta, ta amsa ba yabo ba fallasa, sannan ya ce, "Ya gajiyar hanya?" Ta ce, "Alhamdulillah, babu wata gajiya, yanzu sai dai bacci." Ita Rayyanar kaga ta samu ta yi baccin ma. Muhammad ya kalli Rayyanar da kulawa sannan ya ce, "Idon ta biyu Inna, maybe dai ba baccin take ji." Inna ta ce, "Oho, idon ta biyu shine ka zo kai zaune ka sa ta a gaba kana kallo awa yiwuwa wadda kake shirin haɗe ta." Ya murmushi kawai haɗe da ɗaga wayarsa da ta fara ruyi. Bayan ya gama waya ne ce, "Inna, zan je, na yi baƙo." "Shikenan, sai da safe ɗan albarka, Allah kiyaye hanya." Ya amsa da amin ya fita ba tare da ya ɗauki ledar da ya ajiye ba, don dama fruit ne ya siyo musu. Washe gari da safe Rayyanan ne ta gama har haɗa kayanta da za ta je gidan su Saliha.
Saboda Umman Saliha da ta neme ta na ini guda tana son Rayyana ta je mata kafin su tashi tafiya. Bayan kammala komai na ƙarfe 10, Nasir ya zo ya ɗauke ta ya kai ta. 11 Muhammad ya zo gidan Inna, domin shi bai san da zancen za ta je gun Umman Saliha ba, a bakin Inna yake ji. Tun da Rayyana ta je gidan su Saliha, aikin ba ta aikin komai sai gyaran jiki da Umman Saliha ta sa ake mata, shafa wannan, goge wancan. Ta fara jin wani yanayi don wani irin haske da ta ƙara da sheƙi kamar wata amarya. Fatar ta ya canza baki ɗaya cikin kwanakin nan da ba su wuce 3 ba. A cikin kwanaki ukun nan Muhammad ya so ganinta, amma Umman Saliha ta ce ba zai yiwu ba. Duk da ta san yadda Rayyana ɗin take, ba lallai ba ne ya iya haƙurin barinta ganin yadda ta sha wannan gyara. Ita ko so take sai sun yi tafiya ko ma zai komai zai wakana. A tun cikin kwanakin ne ko Muhammad ya so ramewa saboda rashin ganin Rayyanar da yake yi, zai ke kamar ya kwashe shekaru ne bai ganta ba. Kwana na gaba da tafiyar su Indiya ya rage saura kwana kaɗan. Washe gari da daddare Umman Saliha ta sa Rayyana a gaba tana mata nasiha, ta ba ta turaruka masu daɗin ƙamshi kala biyar wadda za ta yi amfani da su idan ta yi wanka da kuma lokacin kwanciya bacci. Rayyana ta mata godiya domin jin daɗin da ta yi har ranta, duk da cewa har yanzu jikinta a mace yake na rashin son komawarta gidan Man. Nasir ne ya zo maida ta gidan Inna inda Saliha ita da Saliha, saboda so take ta kwana a gidan ɗin, dama gobe da safe tana so ta ga tafiyar su Rayyanat. Washe gari da safe suka tafi cikin jirgi. Rayyanat sai kuka take. Man duk ya biya su kurkuce yana rarrashinta. Da ƙyar ya samu ta yi bacci, inda ya kafe ta da ido sai kallon yadda ta bi ta kame jikinta sosai a jikinsa yake kallonta, domin kuwa koya idan jirgin nan ya tashi a tsorace take, saboda bata taɓa shiga jirgi ba ko a mafarki, shine karo na farko. Ko ina yayi tsit sai ajiyar zuciya da ke fita a hankali saboda kukan da ta sha. Man baya wani aiki sai kallonta, har baya son ko kifta ido saboda baki ɗaya ta canza mai wani mugun kyau da ta yi, sai wani murza ido yake yi. Hannunta na riƙe cikin nasa saboda laushin da ya ji tare da ita, har baya son daina taɓawa, wadda ganin da yake mata ne wani irin yanayi, shi kaɗai ya san abin da yake ji. Amir yana can gefe shi da matarsa da ɗansa wadda ya zo da su. Bayan sun isa da daddare suka sauka masauki har sun ci abinci. Rayyana tana kwance inda ta yi sallah saboda gajiyar zaman jirgi. Man kuwa kayan jikinsa kaɗai ya rage ya watsa ruwa. Bayan ya gama ne ya cire kayan ya faɗa ban ɗaki inda ya fito. Rayyana ta yi bacci abinta, ko kaɗan bai tashe ta ba, yana son dai ta watsa ruwa ko za ta ji daɗin bacci. Nan ya yunƙura dab da ita ya fara kiran sunanta. A nitse ta buɗe idonta cikin yanayi na jin bacci ta kalle shi. Ba shiri ta kauda idonta saboda farin bobza ne kaɗai a jikinsa, babu wani riga, singlet ne kawai a hannun shi bai sa ba. To wannan kenan. Sai da ya saka singiletin sannan ya tashi ya ce, "Ki je ki wanka ki zo ki ci gaba da baccin ko." Ba musu ta je ban ɗaki, ya bi ta da ido har ta ɓace wa ganin sa, ya limshe ido haɗi da fitar da numfashi. A hankali ya je shafa mai a jikinsa. Ya fesa turare ya je kwanta yana mai jiran fitowarta. Yana nan a kwance ya fara jin saukar ruwan sama kaɗan kaɗan har ma suka soma ruwa mai yawa. Rayyanar da take banɗaki a tsorace take, sauri take ta gama wankanta. Wani walƙiyan da aka yi ne da wani irin iska sai da ya wani mugun kaɗawa sosai. Nan tana gama wanka ta je ɗauko tawul, da sauri ta jawo tawul domin ɗaurawa, wuta ya ɗauke. Duhu ya bayyana haɗi da wani uban tsawa mai firgitarwa da aka yi. Lokaci ɗaya ta sa wani ihu cikin jin tsoro wacce sai zai kawai ta yi man ya cicciɓe ta, ƙanƙame shi ta yi saboda wani irin tsawon da aka ƙara haɗi da walƙiya. Ta fashe da kuka cikin mugun tsorata sosai, sai da man ɗin ma tsawon da aka ƙara sai da ya kafe wuri guda ya tsaya sai da ya samu nutsuwa. Gangado ya kai ta yana mata addu'a har ta fara nutsuwa ta hanyar rarrashi ta yi shiru, don har lokacin babu haske ko kaɗan sai tsawa da ake ta yi haɗi da walƙiya da wani irin iska mai ƙarfi. Nan ya haɗa bakin su wuri guda don samun nutsuwarta yayin da ya manna ta a ƙirjinsa, sai rawar tsoro kawai take, yana faman shafa bayanta alamar rarrashi. Da sauri ta zare bakinta daga nashi, gabanta sai dukan uku uku yake, ta kame tana kame kame saboda kayan da ta san babu a jikinta. Murya can ƙasa ƙasa take magana cike da tsoro ta ce, "Ka kunna mana haske, ina jin tsoron duhu." Bai ce komai ba, jikinsa da yanayin kayan jikinsa.
Sai kawai da ya nemi janye jikinsa daga nata, ta yi saurin riko shi ta yadda ta mai da kanta ƙasa jikin jikin shi cikin jin kunya kamar yana ganin ta, tace, "Babu kaya a jikina fa, ka bani abin da zan rufe jikina tukunna." Kasa yin komai yayi, domin kuwa ta saukar masa da wani irin muguwar kasala ne. Nan ya jawo ta kawai ya rungume ta haɗi da limshe ido, yayin da baka jin ƙarar komai sai saukar ruwan saman da ake ta tsugawa. Rayanar da duk ta kasa sakin jiki da shi ta ce, "Menene kake haka ne don Allah? Kar a mayar, kar a dawo da wutan nan, gashi ba kaya a jikina." Gabanta ne wani mugun faɗuwa saboda hannunsa da ta ji akan kirjinta ya fara shafawa. Kan ta ce wani abu sai kawai ta ji bakin shi cikin nata. Nan fa hankalinta ya tashi, jikinta ya fara rawa, tana neman ƙwace kanta amma ta kasa saboda wani irin mugun riko da mani ya mata. Kiss ɗinta ya fara, lokaci ɗaya kawai ta ji bakinsa a ƙirjinta, ta sakar masa kuka a tsorace tana faman ture shi, amma man ya ƙi ƙyale ta. Abubuwan da ya ci gaba da ya mata masu rikitarwa ne, ya san kai tsaye za su kashe mata jiki, to duk abin da ya san zai kashe mata jiki shi ya ci gaba da yi. Take kuwa ya nasarar kashe mata jikinta, sai narkewa kawai da ta yi, inda ya ci gaba da romancing ɗinta sarran shi. Yana dab da cimma burinsa ta soma wani irin kuka tare da ƙoƙarin ture shi, tana faɗin ba ta so, ba ta so. Da ƙyar cikin kasalalliyar murya can cike ce, "Rayan, please ki taimaka mini, ba zan iya haƙura ba a yanzu." Kuka take tare da girgiza kanta haɗi da yunƙurin miƙewa. Ya fara rarrashinta yana bata ba haƙuri akan ta bar shi, amma ta ƙi. Ganin hakan ne yasa ya danne ta da ƙarfi ya soma aikinsa, yayin da ta fara kokuwa domin ƙwatar kanta, amma hakan bai sa ya saurara mata ba, sai da kawai ya ji shi ya riga ya kai ga inda yake buƙata, he is totally satisfied. Sannan ya jawo ta ya kankame ta a jikinsa yana mai da numfashi haɗi da limshe ido, yana jin wani irin muguwar santa na ƙara fisgar shi. Hanna hawayenta ne yana sauka a ƙirjin shi a hankali, yana kiran sunanta a hankali. Bata tanka ba saboda wahalar da take ciki, ita kaɗai ta san me take ji. Ko magana ba ta son yi, ji take tamkar yau ta soma sanin ɗa namiji a rayuwarta saboda wani mugun zafin da ta ji ƙasanta na mata da raɗaɗi. Ko motsin kirki ba ta son yi. Muhammad sai kallonta yake cikin tausayinta, shi kanshi ya san ya bata wahala ba kaɗan ba. Ya sake kiran sunanta karo na biyu, bata tanka ba sai kuka da ta soma cikin dasasshiyar muryar da ta sha kuka, wacce duk ta tattara zanin gadon nan ta rufe jikinta da shi saboda wutar da aka dawo da shi, saboda because dama ba wutar garin aka ɗauke ba, mitar gidan sai ta samu matsala. Man ya kai hannu ya rage hasken ɗakin, sannan ya nemi cire mata zanin gadon, amma ta riƙe gam ta hana shi cire zanin ɗin. Bai takura ta ba, ɗaukan ta yayi baki ɗaya ya nufi banɗaki da ita, wacce ta sha kuka ba kaɗan ba. Wanka ya mata akan dole, sai da ya gasa mata jikinta sosai sannan ya fito da ita ya kwantar da ita kan gadon, sai kuka mara sauti take. A haka bacci ya ɗauke ta. Yana zaune gefe ɗaya yana sauke numfashi haɗi da matsowa dab da ita ya kwanta tare da jawo ta ƙirjinsa ya rungume ta, yana kallon fuskanta da ke masa mugun kyau idan tana bacci. A hankali ya ɗora lips ɗinsa akan goshinta ya mata kiss, ya ma yana ci gaba da kallonta cike da so da ƙauna. A haka shi ma bacci ya kwashe shi sai da safe. Washe gari da safe ya riga Rayyana tashi, ya je ya ɗauro alwala ya zo ya same ta ta farka. Bata tashi daga kwancin da take ba sai hannunta da take ƙoƙarin buɗe zanin gadon bishit ɗin da aka rufe ta da shi. Ya durƙusa dab da ita haɗi da riƙo hannunta yana kallonta cike da tausayi. Bata kalle shi ba sai hannunta da ta sa ta janye bargon zuwa jikinta tana sharar ƙwallon da suka zubo mata. Ya riƙe hannunta ya kai nasa ya yaye ya share mata ƙwallar haɗi da faɗin, "Ki haƙuri, tashi ki je ki alwala ki zo mu yi sallah, kin ji?" Shaye da toka take kallonsa ba tare da ta ce masa komai ba, don kanta da take ji yana masifar ciwo a gurin, ga ajiyar zuciya da take faman saukewa. Ba a fi minti ɗaya ba ta miƙe lokaci guda ta tafi zuwa banɗaki da gudu ta fara kwara amai. Da ƙyar aman nan ya tsaya mata saboda Muhammad da ke riƙe da ita ya taimaka mata ta wanke baki ta ɗauro alwala, suka zo suka yi sallah a tare. A daddafe ta yi sallah, wacce tana idarwa ta yi kwanciya ta yi kan darduma, inda Muhammad addu'a ya yi yana kallon ta, inda ya ci gaba da addu'arsa. Bayan ya gama addu'ar da ya saba yi duk bayan sallar asuba ne ya buɗe firish ya ɗauko gasasshiyar kaza ya ajiye mata, ya je ya ɗumama shi ya dawo Da fresh milk a kofi. Naman kazan nan ya yago ya sa a plate, ya durƙusa dab da ita, ya ci gaba da kiran sunanta a hankali. Bata tanka ba dan har bacci ya kwashe ta. Shi ko bai kula da haka ba, sai kawai zama da ya tare da jawo ta jikinsa, ya cire mata hijabin ɗin, ta soma kuka. A lokacin ne ta farka, ya kira sunanta a nitse, ya taɓa jikinta, ya ji ya soma zafi. Bai ji daɗin zafin jikin ba, don haka sai ya ji damuwa a ransa matuƙa ba kaɗan ba. Rayanar da ke jikinsa sai ƙoƙarin zamewa take domin ta kwanta kan darduma. Bai bar ta ba, sai ƙara kwantar da ita da ya a jikinsa. Ya ɗebo naman kazan nan yana bata, ta girgiza kai alamar bata so. Ya ajiye, ya fara rarrashinta akan ta sha ko milk ce, ta ƙi. Dole ya bar ta ta koma kan darduman ta kwanta. Bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Bacci ta yi ƙwarai da gaske, don bata farka ba sai a zahar ta tashi a daddafe. Lokacin bata daina jin jikinta ba daɗi ba. Ta yi wanka ta fito, ta nemi doguwar riga ta sa, ta sa hijab ɗinta, ta yi sallah a gurin ɗin, ta sake kwanciya. Zuciyarta na tashi, ta limshe idonta a hankali. Man ne ya shigo ɗakin, tana jin sa kamar bata san da shigowarsa ba. Ya zo ya tsaya yana kallon ta, ɗauke da kular abincin da ya karɓo daga gurin sun Amir, domin duk cikin gida ɗaya suke, kowa dai da ɓangarensa. Kan dining ne ya je ya ajiye abincin, ya ɗauki breakfast ɗinta ya ajiye wadda ya sa tun na safe da ya fita da shi, don ya san yanzu zuwa lokacin nan cinsa ya wuce, sai dai kuma na rana. Bai jima bai dawo ya same ta kamar yadda ya barta, wadda duk a tunaninsa bacci take. Ita kuwa tana nan a kwance ne tana jin jiki har aka yi la'asar, yayin da Man ke zaune yana kula da duk motsinta. Ganin sallar la'asar da ya lokaci ne yasa ya zo ya yi sallah ya dawo, ya same ta a haka ta yi sallah tana zaune akan darduma, ta haɗa kai da gwiwa tana fama da kanta da ke masifar ciwo. Dab da ita ya zo durƙusa yana kiran sunanta a nitse kamar bata je shi ba, domin ko magana ba ta sanya mata. Nan ya tashi ya ɗebo mata abinci ya kawo gabanta ya ajiye, ya ce cikin muryar rarrashi, "Ki yi haƙuri ki ci abinci, tun da safe baki ci komai ba." Rayanar kuwa ƙamshin abincin ne ya soma damunta, jin ta yi cikinta ya fara hautsinewa, ta fara yunƙurin amai. Bai barta ta tashi bai riƙe ta, ya san ko ta je wahala za ta sha, don babu wani abu a cikinta. Ya kwantar da ita a ƙirjinsa, ya kai hannu yana shafa bayanta. Ta cusa kanta baki ɗaya cikin ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa wadda ya fara kwantar mata da zuciyarta. Hankalinta ya fara kwanciya. Daga haka bacci ya kwashe ta. Kallonta yake cike da tausayi, ya san dole za ta ji yunwa, gashi jikinta har yanzu yana ɗauke da zafi. A haka a haka yana zaune a haka rungume da ita, a haka bacci ya yi nisa da ita, bacci take. Tana cikin baccin ne soma jin zafin jikinta na ta ƙaruwa, musamman ma goshinta. Ya kwantar da ita kan gado, ya ɗauki wayar sai ya kira Amir ya gaya masa irin magungunan da yake buƙata. Ba da jimawa ba ya knocking ya buɗe ƙofa. Amir da ke tsaya bakin ƙofa ya ce, "Jikin da da sauƙi ko?" Ya ce, "Jikin nata da sai zafi yake ƙara yi tun safe har yanzu, gashi tana fama da yunwa, don tun safe komai ba ta iya ci. Yanzu da na kawo mata abinci ma ƙamshinsa kawai da ta ji take ƙoƙarin amai." Amir ya nisa tare da faɗin, "To bara in sa matata ta mata farfesun kifi ko za ta iya cin wannan." "Ok, to babu damuwa, na gode sosai." Ya karɓi ledar magungunan da Amir ya kawo masa, ya rufe ƙofa, ya je ya ajiye ledar maganin gefen durowar gado, ya zauna jiki a sanye kusa da Rayyanat yana kallon ta cikin tsabar tausayinta da yake ji. Kallo ɗaya zaka mata kasancewa tana jin jiki. Bata jima da baccinta ba ta farka, juyi take tana ta neman faɗowa daga kan gadon. Muhammad da ya fito daga banɗaki da gudu ya tarbo ta, dafe kanta kawai da ke mata masifar ciwo ta bata san ba ta son ko buɗe ido, hawaye ne kawai ke fita daga idonta. Fuskarsa ɗauke da tausayi ya kai hannu ya ƙara share mata hawaye, ya jawo farfesun kifin da matan Amir ta kawo masa tana bacci. Yana buɗe kular farfesun kifin kenan ta ji tashin zuciya, bakinta ya cika da yawo. Ta tashi a guje ta yi banɗaki tana kwarara amai mai wahalar gaske, dama aman kumallo ne kawai. Tana gamawa ta samu da ƙyar ta wanke bakinta saboda jirin da ke ɗibarta ga ciwon kai. Ya riko ta zai taimaka mata, ta fito daga banɗaki ta zame jikinta a hankali ta zauna ƙasan tiles ɗin. Haɗi da haɗa kanta da gwiwa sai numfashi take fitarwa a wahale. Muhammad da ke durƙushe a gabanta yana kallon ta kamar ya cire ciwon ya maida jikinsa yake ji, amma babu dama. Cike da damuwa kamar zai kuka ce, "Rayyanat, ki yi haƙuri mu je ki ɗan ci wani abu sai ki sha magani." Da ƙyar muryanta can ciki ta ce, "Ba zan iya cin wannan farfesun kifin ba, a fita da shi don Allah."
Ya ce, "Shi kenan, idan na fita da shi me kike son in kawo miki?" To cikin muryar kuka ta ce, "Ban sani ba, ka je ka fitar da farfesun kifin tukunna." Ya kalle ta, ya tashi zai ya ɗauki farfesun kifin ya fita da shi, wadda ya ɗan jima kafin ya dawo ɗauke da ledar snack da abin da snack a hannunsa. Still dai bata fito daga banɗaki ba, ya same ta a kwance a ƙasan tiles ɗin har ta sake yin bacci. Ɗauko ta ya fito da ita, ya kwantar da ita, ya zauna gefen gadon haɗi da dafe kansa, domin ko kaɗan baya so ta sake bacci ba tare da ta samu abin da ta ci ba kuma ta sha magani. Bata tashi daga bacci ba sai bayan isha'i cikin kukan wahala, domin yunwar masifa ne ya tashe ta, ga jikinta da ya mugun zafi, har ita kanta ba ta son taɓa jikinta. Muhammad da ke zaune tun ɗazu zaman jiran farkawanta, a hankali ya jawo ta jikinsa yana share mata ƙwalla haɗi da rarrashinta. Ƙara narkewa ta yi a jikinsa, murya can ƙasa ta ce, "Zan ci abinci." Jikinsa na rawa ya jawo kular abincin da aka kawo musu na dare. Ya ɗiba mata a plate ya zubo, ya sa a cokali zai kai bakinta, ta kalli abincin kawai ta kau da kai, sannan ta sa su ƙwalla ya zubo mata a idonta kamar za su zubo, ta ce, "Kai haƙuri don Allah, ba zan iya cin wannan ba, idan da abin sha ka bani." Jiki a sanye ya mai da abincin, sannan ya jawo filo ya kwantar da ita. Ya fahimci ko zama ba za ta iya ba. Ya tashi ya buɗe fridge ya tsiyayo mata fresh milk ya kawo mata haɗe da snack wanda ya sayo mata ɗazu. Ya fara bata da kanta, ta tashi ta ɗan ci, babu laifi sai fresh milk ɗin nan ta sha rabin kofi ɗin. In ta ce za ta yi sallah, ya bata magani ta sha, ya ja ta zuwa banɗaki ya taimaka mata ta yi alwala, sannan ta fito inda ta zo ta yi sallolin da ke kanta da ƙyar. Bayan kammala sallolin ne har lokacin kanta kamar zai tsage take ji, ta fara jin ƙarfi a jikinta ɗan daidai gwargwado, sai dai a kwance ta yi addu'a. Dama in ta kwanta ciwon kan ɗin yana ɗan mata sauƙi. Inda ya zo ya same ta a gurin da ta kammala addu'a, ya riƙo hannunta tare da faɗin, "To zo mu je na kai ki kan gado ki kwanta ko?" Bata ce masa komai ba, haka ya tallafo ta, sai kallon sa kawai take har ya kai ta kan gado ya kwantar da ita. Takaitacce kenan. Har yanzu muna cikin littafin Hajiya Bilkisu, wato Bilin Gero, Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na 23. To wannan takaitacce kenan. Washe gari da safe Muhammad ya tashi daga bacci, ya kalli Rayana da a kwance kusa da shi tana bacci, ya kai hannu ya ɗan yaye farin wai ya kai hannu yaye farin hankicif ɗin da ke goshinta, ya ɗaura tafin hannunsa, ya ji still dai akwai zafi a goshin nata amma ba sosai ba. Ya limshe ido cike da damuwa yana tunani dole sai ya mata allura kenan, dan jiya cikin dare sosai ciwon kan nan ya dame ta sosai, sai kuka take ta kasa bacci. Sai da ya kuma bata magani, sannan yana nan a zaune da farin hankicin nan wadda yake tsomawa a ruwa idan ya matse, sannan ya ɗora mata a goshinta. A haka ya rage mata zafin kan nata har ta samu ta yi bacci. Jiki a sanye ya sauko daga gadon, ya mai da kallonta gare shi, sannan ya nufi banɗaki inda ya fito ya same ta a zaune a bakin gado ta haɗa kai da gwiwa. Ya zauna dab da ita, ya ɗago kanta ya taɓa goshinta, yana kallon fuskanta ya ce, "Har yanzu dai bai daina miki ciwon ba ko?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ya daina yi mini." Ya sauke ajiyar zuciya ce, "To ya na ji jikinki da zafi, ko da abin da ke miki ciwo ne?" Ta girgiza kanta ta ce, "Babu komai." "To mu je na kai ki banɗaki ki yo alwala ko?" Kallon shi ta ce, "Zan iya zuwa da kaina." Nan ya barta ta tashi, sai kallon ta yake har ta yi banɗakin ya tashi ya fita. Lokacin da ya dawo ta idar da sallah tana kwance akan darduma. Still dai a hakan bacci take yi. A hankali ya cire mata hijabin, ya ɗauke ta ya maida ta kan gado. Da misalin 10 ta tashi daga bacci cikin ta tashi. Ko shi ɗin ma wayar man ne ya tashe ta da ƙara. Ya kalli wayar, ya kalli Rayyana da ta tashi zaune domin cikin bacci ne, ya ce, "Sorry Rayyana, na tashe ki ko?" Bata ce sai komai ba, sai sauka da ta yi daga kan gadon da sauri ya riko ta ya ce, "Amai?" Ta yi ƙasa da kai cikin jin kunya ta ce, "A'a, fitsari zan yi." "To shi kenan." Ta tashi ta wuce banɗaki. Bayan ta yi fitsari ne ta cire tufafin jikinta ta ɗauro, ta yi wanka haɗi da zuwa ta zauna. Tana tsaye kai riƙe da kayan da ta cire a hannunta, ta kasa fitowa kai tana banɗaki saboda hijabinta bata shigo da shi ba. Tana tsaye minti 5 da ta je ya turo ƙofar ɗin, suka yi ido huɗu da man, ta yi saurin ƙasa da kanta. Ya yi murmushi haɗi da karɓan kayan da ke hannunta ya ce, "Me kike so da kika kasa fitowa?" Ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba ta ce, "Hijabi nake so." Babu musu ya juya ya ɗauko mata hijabin ya kawo mata, ta sa ta fito, shi kuma ya fice ya bar mata ɗakin baki ɗaya domin ta shirya.
Sai da ya tabbatar ta kammala shirinta sannan ya dawo ya same ta riƙe da wayarta a hannu tana neman gurin saka caji. Ya karɓi wayar ya saka mata caji, sannan ya ja hannunta suka je dining, ya ja kujera ta zauna, shi ma ya ja nashi ya zauna kusa da kujeran da take zaune, ya zuba musu abinci a plate ɗaya. Plantain ne da kuma soyayyen kwai da kuma ruwan zafi, wato tea, wadda Man ya zuba musu a kofuna ya haɗa musu. Ya kalli Rayyanar da take kallonsa kawai ta ga yadda yake aiki, ya ɗebo ya kai bakinta. Ta kalle shi haɗi da karɓan cokalin, ta fara ciyar da kanta, shi ma ya ɗauka yake ciyar da kanshi ganin yadda take komai nata. A haka ya ɗauki nashi cokalin ya ci gaba da ci, yana ci yana kallon ta saboda ya ji daɗi ba kaɗan ba ganin ba ta yi amai ba, domin tun lokacin da ya buɗe kulan ɗin yake ta Allah Allah kar ta ce za ta yi amai. Bayan sun kammala cin abinci ne sai ga matar Amir ta shigo gaida Rayyanar da jiki. Nan Rayyanar ke tambayar ta Sadiq, ta ce sun fita shi da abban shi. Nan dai suka zauna shiru, jefi jefi suke magana saboda ba sabawa suka yi da juna ba. Man ko tun lokacin da ta shigo suka gaisa ya fita ya ba su guri, wadda ya jima kafin ya sake dawowa, inda ya samu matar Amir ta koma ɓangaren su. Rayyanat kaɗai ya samu akan gado a kwance lamo lamo kamar mai bacci. Ya je kusa da ita ya durƙusa, ta ɗago da ido ta kalle shi kamar za ta yi kuka, domin duk ta soma jin kanta kaɗaici yana damunta. A hankali ya shafo gefen fuskar ta ce, "Menene?" Cikin yanayin kuka wadda take ɗauke da shi ta janye hannunsa daga fuskar ta ta ce, "Ni ka kira min inna." Sai da ya tada ta zaune sannan ya ciro wayarsa daga aljihu ya kira mata inna, ya mika mata wayar ta karɓa da hanzari ta kara wayar a kunnenta da sallama. Lokacin da inna ta ɗauka, washe baki inna ta ce, "Rayyanat ke ce?" Ta ce, "Eh inna, ina wuni?" "Lafiya kalau. Ai ni duk kun sa ni a tashin hankali. Ni ko na kira ba a samun wayar ko ɗayan ku, sai a yi ta yi mini wani turancin banza can." Rayana ta ce, "Ni wayata ba caji, a kashe take." Inna ta ce, "Ayyo, haka Nasiru yake gaya min cewa wayoyin naku duk a kashe suke, wai lokacin da na kira ku ba ku sauka a jirgi ba, amma ya yi waya da Amir bayan saukar ku, ya ce masa kun isa lafiya har ma kuna masauki. Ina ce kuna dai zaune kalau dai ko?" Rayana ta ce, "Eh inna, ba komai." "To shikenan, ya nake jin muryarki kamar ba lafiya?" Sai da ta kalli Man da gefen ido sannan ta ce, "Lafiya ta kalau inna, ba komai." Inna ta ce, "To Muhammadun ba?" Ta ce, "Gashi nan," haɗi da miƙa masa wayar. Ya karɓa ɗauke da murmushi, ya kara wayar a kunnensa, suka gaisa da inna. Ya soma yin dariya yana ta ba wa inna haƙuri, inda Rayana kallonsa take dan kamar bata taɓa ganin dariyarsa ba sai a yau. Bayan gama waya ne ya kalle ta ɗauke da sauran dariyar da ke fuskan shi, ya ce, "Wai kin ji inna sai faɗa take mini wai ban kira ta na ce mata mun iso lafiya ba, shine nake bata haƙuri fa." Rayana dai bata ce komai ba sai dai murmushi da ta yi. Kallon fuskar Man kawai take kamar yadda yake kallon ta ɗauke da nashi murmushin, wanda ya tashi ya ɗauko wayar da ya sa mata a caji, ya saka mata sabon layin da ya siyo mata, ya bata wadda ya cire, ya ce ta ajiye wannan, sai idan an koma Najeriya za ta ci gaba da aiki da shi. A nan kuma wadda na saka miki yanzu da shi za ki riƙa amfani da shi, kin ji? Ta gyaɗa masa kai haɗi da karɓar wayar ta da ya bata. Lokacin da ta duba har ya yi kwafi na lambobinta ma baki ɗaya duk ta samu ya sa mata a ciki. Sai da ya fita sannan ta kira Umman Saliha, wacce na ganin namban waje ta san da cewa Rayyana ce. Ta ɗaga wayar kuwa ta ji muryar Rayyana, suka gaisa fuskan su ɗauke da murmushi. Sai waya suke lokaci mai tsawo suka ɗauka cikin jin daɗi da nasiha da Umman Saliha ta ƙara mata. Ta ba wa Saliha waya suka yi magana har ma mami ta ji daɗi ba kaɗan ba. Da yammaci Man yana cikin shirinsa zai fita saboda wasu kayan amfanin da yake so ya je ya sayo musu, inda yawa Rayyanar sallama ya kama hanya zai fita. Sai da ya kai hannu zai buɗe ƙofa sai kuma jiyo kallonsa kawai take yi dama. Ta yi saurin ƙasa da kanta. Ya zo dab da ita ya ɗago fuskarta yana kallon manyan idanunta da suka ciko da ƙwalla, ya ce, "Menene, kina son zuwa ne mu je?" Da sauri ta gyaɗa masa kai, ya ce, "To ɗauko hijabin ki ki saka mu tafi." Ai da kanshi ya ɗauko hijabin ya saka mata suka fita. Akan hanya Rayyanar sai kallon gurare take yi inda suka mugun bata sha'awa, har suka isa wani ma keken mall. Nan suka shiga sai baza ido take, ta ba wa ido haƙƙinsa babu ƙarya, don gurin ya haɗu iyakar haɗuwa kamar aljannar duniya. Yayin da Man ke janye da ita yana musu sayayya, ya tafi da ita gurin rigunan bacci inda ya ciro kusan kala biyar masu shegen kyau da ba za su wuce iya cinya ba.
Ita dai Rayyana sau ɗaya ta kalli kayan da ya ɗauko mata, ta kau da fuska don zai take kamar ta nitse a ƙasa don kunya, don kawai tana ganin tsaraicin kayan ne sosai. Duk a tunaninta Malika ya sayawa, don ita dai ta ga tana sa irinsu. Bayan sun dawo gida ne har an yi sallar magariba da isha'i, Rayyana tana kwance kan darduma, limshe idonta tai tana jin bacci mai daɗi na son fisgarta. Bata ji shigowarsa ba sai kamshin turarensa da ta ji dab da ita. Nan ta buɗe idanunta a hankali ta ware su akan shi wadda ya dafa goshinta tare da faɗin, "Jikin ne?" Ta ce, "Bacci nake ji." "To mu je ki ci abinci sai mu yi wanka ko?" Ba musu ta tashi kan dining ɗin suka je. Bata wani cin abincin sosai ba saboda baccin da ya mata yawa a idanu. Ta tura plate ɗin gabanta za ta tashi, ya riko ta ce, "Ba dai amai ba ko?" Kallonsa ta yi ta ce, "Wanka zan yi na yi bacci." Ya ce, "To shikenan, in dai wanka ne ne zan miki da kaina, zauna ki jira ni in ƙarasa cin abincin tukunna." Ta ce, "Ya ishe ni fa." "Ki haƙuri dai ki ƙara ko kaɗan ne, kin ji?" Ta girgiza kai alamar a'a ba za ta ci ba. Jawo plate ɗin kawai ta ture gefe guda zai ci gaba da ciyar da ita. Cikin yanayin jin bacci da shagwaba ta fashe mai da kuka. Da sauri ya ture plate ɗin ya ce, "Mu je, mu je a yi wankan." "To ni dai da kaina zan yi." "Shikenan, cire kayanki ki je ki yi wankan, kafin nan na haɗa miki ruwa." A huta lafiya, sai mun haɗu a na gaba. Shi ma tare suke.